Zo muna iri for other companies, for other farmers, wasu manoman muna yin iri daban-daban, iri na gida da iri na waje. Har muka zo kuma muna wato ainihin paddy aggregation, sai samfarera mu kai wasu kamfanonuwan su kuma su sarrafa. Muka zo muna siyan samfareran mu kai wasu kamfanonuwan su kuma su sarrafa mana, mu kuma mu je mu saida brand ɗin nasu. Har Allah ya bamu dama muma muka gina namu factory na sarrafa shinkafa, muka zo muna sarrafawa da kanmu. Allah ya ƙara bunƙasa abin, muka zo muna blending na taki. Saboda akwai matsalar taki har yanzu a ƙasan sosai. So muka yi ga ya za a yi mu taimaka wurin samar da nasara a wannan ɓangaren shi ma.
Bari mu koma zancen farko da kuka fara abin nan ɗin harkar iri. Shin a wannan lokacin akwai, wani zan iya tunawa, akwai abun nan da gwamnatin tarayya ta bayar na abin da ya shafi, ina nufin tallafi kenan, na abin da ya shafi kamfanika wanda suke samar da iri na cikin gida. A wannan lokacin kun buƙaci irin wannan tallafin ne ko kuma kun tsaya da ƙafar ku?
A gaskiya mun tsaya da kanmu ne, ba mu gwamnatin tarayya ba ta yi mana wani tallafi a wurin ɓangaren iri ba. A wasu ɓangarorin da dama alhamdulillah ta yi mana. Amma ɓangaren iri mun tsaya ne, mun fara ne da kanmu. Allah ya albarkaci abin har ya bunƙasa.
Amma ya ka karɓar irin ga su manoman shinkafa a wannan lokacin?
Gaskiya ya karɓu matuƙa sosai saboda yana haihuwa sosai, yana yaɗuwa, yana yabanya mai kyau kuma yana zuwa da wuri. Kuma shinkafar doguwa ce kuma ba ta caɓewa. So kusan ya haɗa dukkan abin da manomi yake da buƙata.
Mu dawo abin da ya shafi a harkar taki. A gwamnatin shugaban ƙasa marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi tsari na taki wanda aka ce masa Presidential Fertilizer Initiative, wanda da dama a nan akwai kamfanin da suka shiga cikin wannan tsari, kuma alhamdulillahi za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shin a wannan kun shiga irin wannan tsarin na shi Presidential Fertilizer Initiative?
No, ba mu shiga ba. Kaga ai kamfanin takin mu is just this year muka fara. Su kuma Presidential Fertilizer Initiative an yi shi ne tun lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari kafin Allah ya mishi rasuwa. So kafin mu shiga ɓangaren takin aka yi wannan.
To abin da ya shafi a harkar taki, ana kokawa da shi a ƙasar ne da taki ke tsada da sauransu. Shin a matsayin ku na wanda za mu iya cewa masu ruwa da tsaki akan harkar taki, tun da shi kuna yi, ya kuke ganin wancan al'amari?
To abu ne wanda sai an masa rubdugu. Ka san kowa yana tashi, Allah na tashi. Wannan yaƙi da aka yi na yankin Isra'ila da Iran ya taimaka matuƙa wurin tsadan taki. Saboda kusan sinadaran kashi kusan 80 zan ce da ake buƙata don a samu takin sai an shigo da su daga waje. Kamar DAP, kamar MOP da gas, duk sai an shigo da su. Urea ne kawai Allah ya sa muna da kamfani guda biyu, da Dangote da Indorama, da suke yi a nan gida. Amma duk ragowar sai an shigo da su. To wannan yaƙin gaskiya ya sa taki ya ninka farashi ma a kasuwar duniya. Kamar misali urea, kafin yaƙin ina ga wurin dala 400 ne da ton, sai da ya kai kusan 800. Za ka ji Alhaji Aliko yana bayani akan haka. So duk wannan abubuwan saboda dole sai an ɗauko daga wata ƙasa an kawo wata ƙasa, kuma an rufe hanyar da za a wuce, sai an biya wasu maƙudan kuɗi. Duk waɗannan abubuwan gaskiya ya jawo tashin taki sosai. Gwamnati kuma inda za ta iya tallafawa shine ta ga cewa ta yi subsidizing takin nan, manomi ya samu da arha. Tunda duk yawanci sinadaran sai an sa kuɗi da dala an siyo shi, sai an biya kuɗi an kawo shi. So ka ga duk inda dala ma ta motsa su ma za su motsa.
Duk inda kasuwarsa ta duniya ta canza, shi ma zai canza. So sauƙin da kawai gwamnati za ta yi, ta ga ta tallafa wa manoma wurin an ɗan rage wannan raɗaɗin kamar yadda aka yi a baya. Tunda ai a baya an taɓa yi, shugaban ƙasa lokacin da kake magana na Presidential Fertilizer Initiative, aka kawo tsarin da farashinsa a kamfani, ina ga a wannan lokacin ko 5,000 ne da ɗari biyar, biyar yau, 5,000 ko 5,000 da ƴan ɗari kaɗan. So kaga an samu wannan albarkacin lokacin.
Amma idan ban yi kure ba, a baya muna yin taki a ƙasa, kuma abubuwan sinadaran a nan cikin gida muke samar da su. A lokacin ana zancen cewa matatun manmu suna ayyuka, suna aiki sosai, saboda haka yana daga cikin abubuwan da ake amfani da haɗa sinadarin. Kasancewar yanzu misali akwai wannan matata ta Dangote, shin ba ka ganin za mu iya samar da takin nan a cikin gida ba sai mun buƙaci sauran sinadaran daga waje an kawo su ba?
Gaskiya abin ɗaya ne muke iya samar da shi ta wannan fannin, shine nitrogen, urea misali. So ragowar duka sai an shigo da su daga wata ƙasashen kamar Morocco da su Russia da Ukraine da sauransu. Amma wancan ba ma samar da su in good quantity, kamar ammonium phosphate ɗin da muriate of potash ɗin, shine zaka ji ana kamfa NPK. To N ɗin muke da shi, fa da K ɗin ba mu da shi. So dole sai an shigo da shi, sai dai in nan gaba ko an fara samarwa a nan, to shine za a iya ɗan ƙara samun sauƙinsa. Amma kamar K ɗin, potash ɗin, ai dutse ne mai tattare da sinadari. In aka shiga bincike, ba mamaki muna da shi a binne a wasu wuraren a ƙasa, wanda wasu kamfanoni za su iya ganin opportunity su shiga su fara mining ɗin shi har mu ma mu same shi a cikin sauƙi.
Bari mu dawo a abin da ya shafi harkar kamfanin shinkafa. Da a wancan lokacin iri kuke abin da kun mallaki kamfani naku na wato sarrafa ita wannan shinkafa. Ya ka ga bambanci tsakanin harkar noma irin da kuma gashi a yau kuma kuna da kamfanin sarrafa shinkafa?
Gaskiya kowace makaranta ce mai zaman kanta. Noma makaranta ne mai zaman kansa. Shi ma harkar sarrafa shinkafa makaranta ce mai zaman kanta. So challenges ɗin kowanne daban-daban ne. Kuma opportunity kowanne a ciki shi ma daban-daban ne. Noma alhamdulillah yana da albarka sosai. Da abu ne da za ka dasa ɗaya, Allah ya ninninka ma iya zuwa yanda ya ga dama. So amma mu ƙalubalen da muke samu a Najeriya a noma shine misali, kayan da za mu yi amfani da su mu yi noman suna tsada. Shi kuma amfanin da za ka siyar a ƙarshen noman, shi kuma darajarsa ta karye. So ka ga wannan yana discouraging, kamar yana hana mutane su shiga wannan business ɗin sosai, ko wanda suke ciki yana kashe musu gwiwa su ga, to misali sun siyi taki 50,000 misali, sun sai da masara 25,000 buhu misali kenan nake baka. Wannan sai su ga ba riba. Ka fahimce ni? Tunda akwai ƙalubale tun daga farko, kuma abu ne sai ka jira kusan wata 6 ma kafin ka samu amfani. Tun daga misali haro, in za ka yi haro, farashin da za a yi ma haro ba kamar da ba, saboda mai ya tashi. Diesel kusan 2,000 ake magana. Da ana maganan diesel 600 da 800 da har 1,000, 1,000 da har kusan 2,000 yanzu. So ka ga farashin da za a yi maka wannan aiki na huɗa ko haro ya tashi. Sannan za ka nemi chemical, chemical na ƙwaya, chemical na ciyawa, chemical na maganin cuta. Za ka nemi taki kala biyu, NPK ga urea. Bayan ka yi wannan, za a zo a yi misali girbi, a ƙaddara ma komai ya tafi daidai, babu wani ciren ciyawa da waye da sauransu. Shi ma kuɗi ne za a kashe maƙudai, za a sai buhu, za a yi kaza, za a yi kaza. To in manomi ya tattara duk wannan kuɗaɗen, ya tattara abin da zai sai da kayan, saboda an shigo da kaya daga ƙasashe wanda Gwamnatin suna tallafa musu, farashin da za su yi nomansu bai kai namu ba. Kaga amfanin su kuɗinsa ba zai kai namu daraja ba. Haka ne? So in aka samu wannan, shine yake ƙara durƙusar da manomanmu su ga a wanda su canza sana'a ko su yi wani abun daban.
To, a mu duba lokacin da shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarin farfaɗo da noma a ƙasa, har aka fito da wancan shiri na Anchor Borrowers, kuma wannan alhamdulillah sai ya haifar da kamfanukan samar da shinkafa irin ku da yawa a ƙasa. Shin kana ganin inda wannan shiri ya ɗore sosai, kamfanukan da muke da su a ƙasa za su iya wadatar da 'yan ƙasa da abinci, musamman abin da ya shafi harkar shinkafa?
To, ka san shi komai za ka ga ba abin da za a ce an yi daidai gaba ɗaya ko an yi ba daidai gaba ɗaya ba. Amma irin wannan shirye-shiryen da marigayi a Janar aka yi, za ka ga an samu nasarori da yawa a ciki, kuma haka zalika an samu ƙalubale da yawa a ciki. Ni a ganina shawara mai girma shugaban ƙasa, abin da ya kamata a ce sun duba da muƙarrabansa, ina ne aka samu kurakuran, sai dai a samu a yi gyara a ciki domin a samu abin ya ɗore. Don ba ƙasar da za a ce ta samu nasara gaske in har ba za ta iya ci da 'yan ƙasanta ba. Kuma ƙasa mai girman Najeriya, ana maganar mutum miliyan 250 sama. So kaga dole ya kamata a tsaya a duba harkar noman nan sosai, a ga ya za a samu sustainable solution, ma'ana a samu ɗorewar shirin sosai, ba wai shekara ɗaya ko biyu ba, a'a, shekara aru-aru abin bunƙasa yake, ba an yi gaba an yi baya ba.
Amma misali kamar a irin ƙoƙarin da kuke na wadatar da ita shinkafa a cikin gida, shin na tabbatar ba za a rasa waɗansu tsokaci nan da can da kuka kalla wanda kuma kuke son cewa hukuma ta duba ta yadda za a ba ku dama ya kasance cewa manoma suna da magana, ko kuma ce suna da murya wadda za su saurare su. In ban manta ba, shekaru 3 baya zuwa 4, akwai sanda gwamnatin ƙasar Indiya ta fito da wani tsari wanda manoma daga karkara suka dinga shigowa cikin birni da tarakta a kansu, suka dole suka takura gwamnati har ta amince a kan biyan buƙatarsu.
Haka ne.
Ya kake ganin irin wannan misali ko kamfani a ƙasar nan?
To, su na tuna lokacin da aka samu wannan abu a India, magana ce su ma ta farashi kamar a kan lokacin da sauransu, suka yi kashe tituna da traktocinsu, suka yi protesting, har gwamnati ta saurare su, ta fahimci matsaltsalunsu, har suka samu matsaya a kai, kuma abin ya zama tarihi. Misali kaga kamar India, yadda suke takin su gaba ɗaya is subsidized. In kai har manomi ne, akwai inda za ka je ka karɓa taki wanda farashin gwamnati ta cire maka wani kashi a ciki, ko 30 ko 40 ko 50 a ciki misali. Kamar ɓangaren ban ruwa, na san wannan injin ban ruwa misali sun fito da tsari wanda in misali injin ban ruwa na sola miliyan 1 ne, za a ce gwamnati ta ɗauki kashi 50 a ciki, ta yi maka subsidizing, kai ka je ka karɓa akan 500,000. Ba ta tsaya a nan ba, sai ta ce a'a, ragowar 500,000 ɗin shi ma in da hali, in kana da za ka iya samo banki ta yi maka financing ragowar kashi a cikin kashi 50 ɗin, ta yi maka financing kashi 30, kai kaga kashi 20 kawai za ka biya. To ya rage maka raɗaɗin wannan investment ɗin na farko da za ka iya yi ka samu ka yi, tunda su za ka ga suna shinkafa sosai, su ne na ɗaya a shinkafa a duniya. To duka irin waɗannan policies ɗin da suke sawa na samun taki a arha, na samun kayan buƙata wurin ban ruwa kamar famfon sola a arha da sauransu, za ka ga sun samu raɗaɗin sauƙin raɗaɗin wannan abun, kuma abun zai samu ripple effect ne, daga 10 ya zama 20, 20 ya zama 1000, haka dai yayi ta ɗorewa. So kuma su za ka ga manomansu they are very organized sosai, suna da misali kamar tsari da haɗin kai na ƙungiyoyi da za su iya magana da murya ɗaya har wani ya saurare su. Mu kaga kan kusan a rarrabe yake, kowa is working a matsayin kan kansa ne. So da a ce akwai wannan haɗin kan, In manoma sun ga wannan abu da ake ya cutar da su, dole za cikin murya mai daɗi akwai yadda za su yi samu su magana da gwamnati har za ta saurare su. Tunda shugaba duk inda yake, indai har mutanensa suna ƙorafi, dole zai ji su.
Alhamdulillah, inda ka yi yanka akan gaba, zancen da ka yi wanda ka bada misali ga ƙasar Indiya, inda suke samun tallafi na gaske akan abin da ya shafi kayan aikin gona da ke cewa farm implement ko kuma farm inputs. Musamman abin da ya shafi harkar taki. Ba na manta a baya akwai waɗanda suke masu ruwa da tsaki ne kan harkar taki wanda ya magana da su. Duk da zai kwashe na can duka abin da kama suna, akwai tsohon kwamishinan harkar noma na Kano, Alhaji Yusuf Kibiya, Yusuf Ado Kibiya, yake cewa shi a irin nasa ra'ayi kamata ya a ce taki gwamnati za ta fidda hannunta gaba ɗaya daga ciki. Duk wanda zai iya zuwa ya siyo taki, a kawo taki a shigo da shi a ƙasa. Ta haka ne yake ganin cewa taki zai karye kuma manoma za su same shi ba tare da an yi siyasa a kan shi ba. Shin kana ganin haka ne?
Wasu da yawa suna da fahimtar haka, wasu kuma da yawa ba su da wannan fahimtar. Saboda yadda na gaya maka, kaga misali sinadaran raguwa guda uku duka gwamnati ce take shigo da su, da gas da MOP da DAP. So wasu da yawa suna da wannan fahimta, wasu kuma suna da fahimta. Za a iya zama a gani wannan me ƙalubalen a kan nan, wannan me ƙalubalen a kan nan, me nasarar da za a iya samu a nan, me nasarar, sai a fitar da matsaya guda ɗaya.
Masha Allah, bari mu ƙara dawowa abin da ya shafi kamfanin ku na samar da shinkafa. Duk da irin nan da can matsalolin da ake fuskanta, alhamdulillahi kamfanika irin ku akwai alkhairi a tattare da su. Zan so ka zana mana irin misali taku gudunmuwar da ci gaban al'umma irin wannan kamfanin samar da shinkafa.
To gaskiya akwai alherai sosai a cikin al'umma. Misali farko da ɗiban ma'aikata. Kasan duk inda kamfani yake, mutum ɗaya baya kamfani, sai an taru mutane da yawa za a zama kamfani. Tun daga operatoci, manajoji, leburori, direbobi, 'yan kasuwa wanda indirectly wanda za su kawo maka kaya, su ma duk za su samu aiki. Duk inda aka ce al'umma an samu aiki, za ga an samu rashin fitintine-fitintine. To duk wanda zai fita tun safe aiki har zuwa yamma, kusan za ka ga ya dawo gida ne da gajiya a jikinsa. Zai nemi abinci ko ruwa, ya wanka ko wani abu dai. Misali 'yan awa 2, awa 3, 4, sai bacci ya kama mutum. Za a samu nasarar yawan sauƙin fitintine-fitintine, za a samu kuma bunƙasa al'umma. Saboda kuɗi zai zagaya a hannun mutane. Wani zai yi kasuwanci, wani zai samu albashi, wani zai samu kamasho, haka zalika. Kaga muna ɗiban ma'aikata directly da indirectly sama da mutum 300. So a iya ƙanƙanin capacity mu, wanda kaga akwai wayanda da suke gabanmu suna ɗaukar dubunnai wanda ya fi haka. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba ga al'umma. Kamar ɓangaren mu da muna da matsalar wuta sosai. Sai da muka janyo wuta almost kilomita 26, wanda kaga a wasu ƙasashen sai dai kawai ka zo ka ce a gashi za ka yi kamfani kaza, sai dai a janyo maka har gaban inda su. Mun ɗauki wannan project ɗin muka janyo, kuma alhamdulillah yanzu satin da ya wuce mun yi commissioning, mun fara ganin alherinta. So ƙauyukan da ke gefenmu da ba su da wuta, su ma yanzu sun samu wuta. So kaga su ma wasu businesses ɗin za su tashi a wurin, mai sai da pure water, mai sai da ƙanƙara, mai yin cajin waya, wani ma misali zai iya zuwa ya buɗe kamfani shi ma na abu daban-daban. Kaga za a ƙara samun ayyuka. So duka irin waɗannan. Akwai makaranta da take gefenmu, yanzu kusa ta zama dilapidated, mun rushe ta mun fara gini, wanda insha Allahu a watan gaba muna sa rai za mu commissioning ɗinta. Irin su haka dai abubuwa dai iya ƙarfinmu dai a matsayinmu na kamfani na tallafa al'ummar da take gefenmu, muna iya ƙoƙari.
Masha Allah. Kafin mu rufe shirin, na ga lokaci na fuskantar mu. Ya kuma batun misali kayan sarrafa ita samun shinkafar, baya ga wanda kuke noma, kuma kuna siyowa ne daga waje, kuma har shekara guda dai ba a dakatawa, ci gaba ake da aiki?
Gaskiya muna aiki all year round. Shi duk kamfanin shinkafa ai burinsa ya yi aiki 24 hours, babu tsayawa, tunda shinkafa ce za a kawo ta ɗanya da lema. Kana ƙoƙari kai sauri ka busar da ita, ka kuma dafa ta, ka zo kuma ka fara ɓare ta, kana cashe ta, kana goge ta har ta zama polished rice a ƙarshe. So ba shi kamfanin da gaskiya a yanzu zai ce gaba ɗaya nomansa ne yake riƙe kamfaninsa, ba zai yiwu ba. Amma muna ƙoƙari mu diversify, muna noman namu da kanmu, muna siya a wurin manoman da suke kusa da mu, diloli ma da suppliers su ma suna kawo mana. Duk sai an yi taro sosai shine za a
Za ku jaki daga cikin dawa.
Yauwa, za a shayar da shi kamfanin, saboda kaga a yanzu muna iya cin kusan mota 5 na shinkafa kullum samfarera, wanda insha Allahu mun kusa gama expansion ɗinmu. In mun gama expansion ɗinmu, za mu ci kusan tirela 12 zuwa 14 kullum. To a ce kai kaɗai za ka noma wannan shinkafar, ba ƙaramin aiki ba ne.
A ƙarshe, wanda shiri kuke da shi nan gaba na faɗaɗa kamfanin nan?
So shine ai kamar yanzu da ne maka bayani, ɓangaren casar shinkafa muna ƙoƙarin mu more than doubling capacity, za mu ninninka abin da muke yi. Gashi yanzu kuma mun fara taki. Ɓangaren noman mu shi ma kuma za mu ƙara bunƙasa shi sosai. Sannan kuma insha Allahu ba da nisa ba za mu fara wato ainihin buhu. So shi ma wannan ƙarin revenue ne to